Zan to masu kallo da sauraro, yanzu muna tare da Bahagon Mai Takwasara, wanda idan ba a manta ba, daga jiya zuwa shekaran jiya an ga inda muka saki labarurrukan cewa an dakatar da shi a dambe na har na tsawon wata ɗaya, sakamakon yayi rashin tarbiyya ga ɓangaren su na Gurmaɗa. A Bahagon Mai Takwasara, ina tare da kai, zan so kai magana duniya ta san cewa da Bahagon Mai Takwasara nake tare.
Eh, gaskiya ne, Ali. To Ali, abin da ke
Zaka faɗi suna da farko.
Sunana Bahagon Mai Takwasara.
To Bahagon Mai Takwasara, menene yayi zafi har aka dakatar da kai a dambe? Gurmaɗa suka ce sun dakatar da kai a dambe har na tsawon wata ɗaya.
Ali, wallahi ban sani ba. Abin da dai a dalili, mun samu matsala da ni da wani mai gida na.
Eh, ina tare da kai.
Mun ga samu matsala da shi akan kuɗi dan
Wane ne mai gidan naka?
Usman na Sokoto.
Na'am, ina jin ka.
To ana ya so turo min kuɗi, na ce ni gaskiya ana na ba zan je ba.
Gidan damben Anas da yake Sokoto kenan, shi ya so ya tura ma kuɗi, kace ba za ka je ba?
Eh, sai an ka haɗa baki da shi sai ya turo min kuɗi.
Aka haɗa baki da shi Usman ɗin?
Eh.
Haka, to ina jin ka.
Da ya turo min kuɗi, sai ana ya kira ni ya ce to ko ba na so yanzu ga yana ya ba Usman kuɗi ya turo min, ko ba na so sai na to.
Shi Anas, wato Anas ya kirawo ka bayan ka ce ba za ka je gidan, bayan Anas ya kira ka ya ce ka zo gidan dambansa, ka ce ba za ka je ba, sai ya haɗa baki da Usman da yake Sokoto na Gurmaɗan ku, sai ya tura masa, ya bashi kuɗi ya tura maka. Bayan ya tura maka kuɗi kuma sai Anas ɗin ya kira ka ya ce ya tura ma kuɗi, ko kana so ko baka so sai ka zo, haka ne?
Ƙwarai.
To ina jin ka.
Yau, kuma ya ga ni ko sai ni kira ni, to mai gida ka ji yadda ake ciki.
Haka ne.
Ya tun da haka ne ban samu zuwa daga miya fara ce min a ba me kaza kaza, na cikin in mai gida bai kamata muna wannan da kai ba. Ko ba haka ba?
Haka ne.
Sannan kuma duk abin da muka yi da mutum, ni sai kowa ya san ne ya kowa ya san yare na, ni da ba ne. Duk abin da muka yi da mutum, in ya ce min wawan ɗa a duniya, duk girman da na gani gare shi ina rai ganin girman shi.
Haka ne. Shi wato Usman ɗin ne ya ce maka wawan ɗa kenan.
Shi Usman akan mai gero ya ce min wawan ɗa, har ta kai da akan wawan ɗan da yake ne ya zagi iyaye na, ni ko ta kai ba zan iya haƙuri ba, zan rama, ko ba gaskiya ba?
Haka ne.
Ni tsakanin da Allah da Usman na kai, ba wai da jama'a Gurma da ƙwal na ƙasa ba, tsakanin da Usman ne ya zagan nan zage shi.
Haka ne.
Ko ba haka ba?
Haka ne. To misali Bahagon Mai Takwasara, wannan kuɗin har nawa ne shi Usman ya turo maka?
20,000 ne.
To 20,000, lokacin da ka ji cewa gidan Anas ne, ka buƙaci ka maida musu da kuɗin su ko baka buƙata ba?
Na buƙata.
To me suka ce?
Shi ya nuna a'a, ba kuɗi ya raso ba yanzu ya zo.
Eh, kai zuwan ka yake buƙata dole.
Eh.
Haka ne, to ina jin ka.
Ni ko gaskiya na cewa in ni da ya zo ne a wulaƙanta na ba zan samu zuwa.
Haka ne. To menene yasa baka son zuwa gidan Anas in ka buga masa dambe?
Abin da ya sa ana ya ce sai ya kai da gidan yari, sai ya kai da goma ta fadara gidan yari.
Eh, akan me?
To wallahi a kan kwanaki mun ɗan samu wata ɗan matsala da shi Katsina, mai dan mura ba wa yan sanda, mai dan mura a wutan Mamman dun na buge su da rabi ba wa Ebola, sai na wuce gida. To na zo gida na kwana 2 na koma Abuja. Ya zo Abuja, ya zo da dokar Allah bai nuna ba.
Haka.
To kuma ana na sai ga yana je Katsina, na je Katsina sai ya kira ni, yana cewa ya ba ni kaza, ya ba ni kaza, ƙarya da gaskiya ne, abin da ma ban sani ba.
Haka ne. Ya ta lissafawa ya baka, kai kuma baka san da su ba.
Eh.
Haka ne.
Na ce to tun da dai haka ne, ni ba in wata ya rabu da bawa Allah.
Haka ne. To misali a lokacin da ka ga labarinka ya fara yawo a yanar gizo-gizo cewa an dakatar da kai daga harkar wasa, ko kuma kafin wannan ma lokacin da kuka samu matsala da shi Usman, ka kirawo shugabanninka na Gurmaɗa ka gaya musu cewa ga abin da halin da Usman yake, kuke ciki da Usman?
Eh, to gaskiya ran dare kuskure bai kira su ba.
Haka ne.
Ko ba gaskiya ba, nan kan na ɗauka.
Haka ne.
Na ɗauki kuskure.
Haka ne. To a lokacin da ka ji ka ga labarin ka cewa ya yi yawo, yana yawo a yanar gizo cewa an dakatar da kai daga buga dambe, Gurmaɗa sun dakatar da kai a yayin da su Gurmaɗa ransu ya ɓaci. Wanne mataki ka ɗauka?
Eh to, na ce dan Allah da Annabi ya haƙuri, dan albarkacin uwa da uba, dan darajar Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Eh.
Allah ya ba da haƙuri, na ce maza da mata, iyayen yara. Wannan abu ya ƙulla mana da Allah ya haƙuri, ni ba da kowa na kai ba, ko ban zagi kowa ba. Na dai zagi Usman, shi ne ya sa.
Haka ne.
Tsakanin
Yanzu in Bahagon Mai Takwasara, in na fahimce ka dai, wannan fada da aka kakaba aka ce da Gurmaɗa kake, kai ba da Gurmaɗa kake ba, kana yi da mutum ɗaya ne, shi Usman da ke Sokoto, kuma ya zage ka ne kai ma karama, sai aka so a maida abin cewa kana yi da Gurmaɗa, haka ne?
Eh.
To misali akwai babban mai gidanku, wato uba ne a wurin ko kuma in ce kaka ma, shi Farfesa Kawoje. Zan so a ce ka tura Farfesa Kawoje sako don na san zai ji wannan batu naka.
Eh to, wallahi yanzu ba na kwai makon ni makon balle ne.
Eh, a misali in ka faɗa yanzu, in ka faɗa magana da muke da kai, ai zai ji.
Eh, zai yi. To ni ba abin da zan ce ko ba gaskiya ba. Abin da mai gida Farfesa Kawoji, na yi laifi, na yi laifi, kuma a gawar da min darajar Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Haka ne.
To Allah ya ina roƙon Allah, ina roƙon Allah da Allah su gafarta min. Albarkacin Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Haka ne.
Duk dai wani wanda fata mara mace namiji, ina so in ci albarkacin uwa da uba, in ci albarkacin Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Haka ne. Haka ne. To abu na kusa da na ƙarshe, Bahagon Mai Takwasara, irin wannan abun ana ganin ana ɗan samun 'yan wasu matsaloli daga 'yan dambe na irin wannan abubuwa ɗin, amma kusan za mu iya cewa wannan shine na farko wanda abin ya faru daga gare ka. Wanne kira za ka yi ga 'yan dambe misali wajen su ga sun kiyaye bakunansu da harsunansu wajen irin wannan abubuwa ɗin?
Eh to, ɗan nan biyu kowa ya samu shi shi, ko ba gaskiya ba. Tunda ne abin da ke faruwa. Amma waɗanda mu gama da iyayen gidanmu lahiya, da iyayenmu da masoyanmu.
Haka ne.
Sannan kuma duk wanda bai mana gidan darajar uwa da uba ya haƙuri, ina fatan ka gafarta.
Haka ne. To Bahagon Mai Takwasara, mun gode da wannan lokaci da ka ba mu, kuma idan wani lokaci ya ƙara ba mu dama kuma za mu ƙara tuntuɓan ka ko da nan gaba domin mu ci gaba daga inda muka tsaya. In kuma wani abu ya faru za mu ƙara tuntuɓar ka domin mu ji me yake tafiya gaba. Mun gode Bahagon Mai Takwasara, Allah ya kiyaye gaba.
Ba ni fatan ma wani abu ya ƙara faruwa, Allah ya yarda a tabbatar.
To mun gode Bahagon Mai Takwasara, Allah ya kiyaye gaba.